Ana iya cewa daren farko shi ne daren da ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwar ma'aurata, daren da za su buɗe wani sabon shafi na rayuwa a cikinsa. Don haka yana da matuƙar alfanu yin duk irin shiri da ya kamata domin samun nasararsa. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Sannan kuma idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana alamar like tare da yin sharing domin sauran al'umma su amfana. Matakan cimma nasarar daren farko. Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan fili. Da fatan Allah ya amfanar da mu dukkan bayanan da za su zo cikinsa. Amin. Ga ci gaban bayani kan ladubban daren farko domin sabbin ma'aurata. Muhimmancin daren farko. Ana iya cewa daren farko shi ne daren da ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwar ma'aurata, daren da za su buɗe wani sabon shafi na rayuwa a cikinsa. Don haka yana da matuƙar alfanu yin duk irin shiri da ya kamata domin samun nasararsa. Domin kuwa nasara ko rashin nasarar wannan dare zai yi matuƙar tasiri a cikin irin yadda rayuwar ma'aurata za ta kasance. Shirin farko da ya kamata ma'aurata su yi shi ne shiri na kyautata niyya, domin dukkan ayyuka ba sa tabbata sai da niyya, kuma irin niyyar da ka yi irin abin da za ka samu. Niyya mai kyau ita ce a ƙudurta a cikin zuciya, babban dalilin yin auren nan don Allah ne, saboda Allah ne, don cika addini, don kare kai daga zina da ƙannenta, don samun zuri'a ɗayyiba da sauran kyawawan ƙudurori makamanta haka. Kar a ƙudurta niyyar aure saboda son juna kaɗai, ko saboda wanda za a mallaka ya mallaki wani abu da ake so kamar kyau, matsayi ko dukiya. Shiri na biyu shi ne ƙoƙarin tafiyar da kunya tsakanin ma'aurata. Wasu daga cikin masu sauraro maza sun aiko mana da saƙonni suna neman bayani yadda za su yi su tattauna maganar ibadar aure da matan da za su aura, domin lura da suka yi da tsananin kunyar da ke tare da su. Kasancewar sabbin ma'aurata duk baƙi suke ga wannan harka ta ibadar aure, dole daman ya kasance akwai kunya da 'yar fargaba game da daren. Don samun cikakkiyar nasarar daren farko, sai ma'aurata sun rage jin kunyar da ke tsakaninsu, ya kasance suna tattaunawa kan batun ibadar aure da yadda suke fatan daren farkonsu ya kasance, da kuma ɗokinsa da sa kyakkyawan tunani cikin zuciya game da shi tun kafin zuwan ranar. A nan, aikin ango ne ya rinƙa bi a hankali cikin wasa da raha da kuma zolaya ta hanyar yin amfani da kalmomi maƙimanta ba masu nauyi ba, kuma ya kasance suna cike da shauƙi har ya ga ya zaƙulo amaryarsa ta rage jin kunya, idan ma dai bata daina ɗin ba, faɗa matan zai sa ta zama cikin sani abin da ka iya faruwa. Haka kuma yana da kyau ma'aurata su nema tare da karanta littattafai da suka yi bayani kan ilimin ibadar aure, domin su fahimci abin sosai, da kuma ɗokinsa na sa kyawawan tunani cikin zuciya game da shi tun kafin zuwan ranar. A nan, aikin ango ne ya rinƙa bi a hankali cikin wasa da raha da zolaya ta hanyar amfani da kalmomi maƙimanta. Haka kuma yana da kyau ma'aurata su nema tare da karanta littattafai da suka yi bayani kan ilimin ibadar aure domin su fahimci abin sosai. Shirya jiki da jini. Domin dai jiki da jini kamar inji ne da fetur ɗin gabatar da ibadar aure. Don haka yana da alfanu ga ma'aurata su inganta lafiyar jikinsu ta jininsu ta hanyar cin abinci masu kyau da gyara jiki.
Musamman ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa da yawan motsa jiki da sauran shirye-shirye makamantan waɗannan. Yin kyakkyawan zato game da juna. Ango ya sani abubuwa da yawa na iya ɓalle murfin budurcin 'ya mace. Daga cikinsu akwai jinin haila mai nauyi, ko hawa sama ko tsalle-tsalle, ko hawan keke ko doki da sauransu. Don haka haramun ne ya kawo wani mummunan zargi game da matarsa har in ya same ta ba da murfin budurcinta ba. Ƙudurta cewa ana iya samun matsala. Ma'aurata su sani cewa ba lallai ne su samu nasara a daren farkonsu domin gajiyar hada-hadar biki da fargabar yin wani muhimmin abu a karo na farko na iya haifar da kaɗuwar jiki har ta sa ango ya ji ya kasa. Don haka ba wai lallai ba ne a ce dole sai an gabatar da ibadar aure a daren farko ba. In aka ɗaga shi zuwa wani daren bayan jiki ya huta, abin ya fi ƙayatarwa ma. Sannan ga sabon ango da ya san ya yi sabo da zinar hannu, ya kamata ya yi ƙoƙarin dainawa aƙalla wata 3 kafin daren farko, kuma ya bi duk shawarwarin da suka zo a wannan fili kan hanyoyin rabuwa da zinar hannu don magance ta kafin ranar, don in ba haka ba akwai yiwuwar samun matsala. Sabbin ma'aurata su sani haramun ne gare su yin tunane-tunanen alfasha, kallon fina-finan alfasha ko karanta littattafan alfasha, wai da nufin su koyi ibadar aure, kuma waɗannan wasu abubuwa ne da ke ɓata rayuwar aure. Sai sati na gaba insha Allahu zan ɗaura. Da fatan Allah ya sa mu kasance cikin kulawarsa a koda yaushe, amin.